أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Nasrul Faida International TV, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin dukkan mambobi na wannan zawiya ta Tijjaniya wadda take a Europe, wadda jagoranta shine Sheikh Al-Mulaqab bi Malam Ulman, mazaunin jihar Lagos, sannan shugabanta ɓangaren sarakuna, wato sarkin faidan North America kenan, da kuma Hamzatul Wasli wanda shine jagoran sada ni da ku a wannan tasha, shine Saidi Muhammad Tawfiq, mazaunin ƙasar Germany, Berlin kenan. To da dukkan wanda suke wato members a cikin wannan zawiya ta Europe mai albarka, da a madadin su ina mana barka da sake kasancewa da mu a wani sabon topic wanda za mu tattauna akan abinda yake tunkaro mu na watan Ramadan. Wato yanzu muna watan Sha'aban, muna dab da shiga watan Ramadan. Don haka farkon abinda muka ga ya dace mu tattauna akai shine batun ganin wata. Batun ganin wata shine farkon abinda muka ga ya dace mu tattauna akai. Batun ganin watan nan kuma ina tunanin za mu mishi karatu ne guda biyu. Karatu guda biyu. Karatu na farko shine ganin wata ɗin, yaya ake tabbatar da ganin wata na watan Ramadan a keɓance kenan, tunda akan shi za mu yi magana. To a musulunci watan Ramadan yana tabbata da ɗayan abubuwa guda biyu ne. Na ɗaya shine ganin jaririn watan Ramadan a daren 30 ga watan Sha'aban. Daren 30 ga Sha'aban, wato ran 29 ga wata kenan. To daren da zai shiga na 30, to sai ya zama a wannan daren an ga jaririn wata. To wannan Ramadana ta shiga, Sha'aban ya ƙare, Ramadan ya kama. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu shine cika iddar Sha'aban ya zamo kwana 30. Hanya ta biyu kenan ta ganin wata. Wato yau 29 ga wata, dare yayi, an je an laluba wato sama, ba a iya kai ga ganin jaririn wata ba. To shikenan sai a haƙura, washe gari sai a ce 30 ga watan Sha'aban. Dan haka in an cika shi 30, to shikenan Sha'aban ya ƙare, sai Ramadan ya kama. Abinda ke hana a ga wata daren 30, imma an samu wato hadari ne, gari ya lulluɓe, ko wani abu makamancin wannan wanda zai sa ba za a ga wata ɗin ba. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani balaraban ƙauye ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa: "Ra'aitul hilala, na ga jaririn wata." Faƙala, sai manzo Allah sai ce masa: "Atashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu? Ka shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, ka shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne?" Ƙala na'am. Sai wannan mutumin ƙauye sai ya ce: "Eh, na shaida." Sai manzo Allah sai ce: "Ya Bilalu, ya Bilal, azzin fin nasi, ka sanar da mutane, Falyasumuhu gadan, su azumci watan nan gobe. Har yau dai daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce tara an nasul hilala, mutane sun wato yi ganeneniyar jinjirin wata, neman ganin jinjirin wata. Fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aitu, sai na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ni ɗin nan na gan shi. Fasama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumi, wa amara nasa bisiyamihi, kuma ya umarci mutane da su azumci watan Ramadan. Saboda haka wannan zai jawo mu zuwa wata mas'ala wadda akwai hadisai wanda suka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewan wato wata kwana 29 ne. Idan aka muku hadari ko aka yi muku lulluɓi, wani dalili ya sa ba a ga wata ba, to ku ƙaddara kwanakin Sha'aban su zamo a kwana 30. To wannan hadisai da Malam ya kawo mana, saboda haka sun ja mu zuwa wata mas'ala. Wacce ce mas'alar? Mas'alan shine, shin ana tabbatar da ganin wata da ganin mutum ɗaya, shaidan mutum ɗaya ko shaidan mutum biyu? Wato mutum ɗaya kawai ya zo ya ba da labari a duk gari, ya je ya gaya hukuma wanda su ne wato abin ɗorawa nauyin ba da labarin ganin wata, sai mutum ɗaya ya je ya gaya musu ya ce an ga wata. Shin za a yi aiki da shaidarsa ko ba za a yi aiki da ita ba? To al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ya ce واختلف مالك والشافعي, Imam Shafi'i da Imam Maliku sun yi saɓani, hal yathbutu hilalu Ramadana bi shahadati wahidin aw shahidain? Shin wato watan Ramadanu yana tabbata da shaidar mutum ɗaya ko shaidar mutum biyu? Faƙala Malikun, Imam Maliku ya ce la yuqbalu fihi shahadatul wahidi, ba a karɓan shaidar mutum ɗaya, li'annaha shahadatun ala hilalin, domin shaida ce zai bayar akan jaririn wata, fala yuqbalu fiha aqallu min ithnaini, ba za a karɓi shaidan mafi ƙaranci da mutum biyu ba. Saboda haka wannan shine abin da Imamu Maliku ya faɗa, ya ce domin asuluhu ash-shahadatu ala hilali Shawwalin wa Dhulhijjati, domin asalin wannan shaidar ta Ramadanu za ta haɗa da shaidar watan Shawwal da kuma shaidar watan Zulhijja. Da haka shi Imam Maliku ya ce to da haka ba zai yi kai shaida akan wannan jariran wata ba, watanni, a karɓi shaidan mutum ɗaya a ciki. Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa suka ce za a karɓi shaidan mutum ɗaya, saboda wannan hadisi da muka karanta na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce mutane sun yi gane ni yan jinjirin wata, ni na ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa na gan shi, manzo Allah ya azumi, ya umarni ai azumi. Saboda haka wannan har yau dai an Daraqutni ya rawaito cewa wani mutum ya yi shaida wajen Sayyidina Ali bin Abi Talib a bisa ganin jinjirin wata. Saboda haka Sayyidina Ali ya azumce shi kuma ya umarci mutane su azumce shi. Yace in azumci wuni a Sha'aban shi yafi soyuwa a gare ni da in buɗe bakin wuni a Ramadan. Da haka kaga kenan wannan riwayan ita ma tana da ƙarfafa riwayan baya. Gashi a zamanin Sayyidina Ali shi ma radiyallahu anhu an zo mutum ɗaya ya gaya mishi ya ce ya ga wata, saboda haka ya ce a yi azumi. Ya ce da a ce in buɗe baki a watan azumi, to gwanda in azumi a Sha'aban ya fi mun sauƙi. Saboda haka wannan ita ma tana ƙarfafan masu karɓan shaidan mutum ɗaya akan azumi. Imamu Shafi'i ya ce idan gama gari ba su ga watan Ramadanu ba, sai mutum ɗaya adali ya gan shi, ya ce to Imamu Shafi'i ya ce to ni dai ina ganin zan karɓa saboda wancan asarin da kuma ihtiyadi, saboda wannan asarin na Sayyidina Ali da ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, da kuma ihtiyadi. A daga baya kuma sai aka ga Imamu Shafi'i ya canza fatawa, ya ce shaidu biyu ake so wajen tabbatar da watan Ramadan. Saboda haka shaidu biyu Ake wannan ana ƙiyasi a duk abin da yake fakakke. To wannan mas'alar kenan, mun ji 'yan uwa yadda malamai suka tattauna ta. Abinda dai mu Imam Maliku ya tafi, musamman mu a nan yankin mu kam an fi tafiya akan wato abinda Imam Malik ya faɗa cewan wato shaidar mutum biyu ake nema zuwa sama sannan a tabbatar da ganin wata, duk da matsala ce ta saɓani. To abu na biyu, yanzu kai sai ka zo ka ga wata, watan Ramadan kai kaɗai, ko watan Shawwal kai kaɗai, me hukuncinka? Kaddara da ka gaya hukuma sai suka ƙi yadda, ka ce ka ga wata, kai kuma zahiri jaririn watan nan ka gan shi gashi, amma kuma da ka zo ka faɗa sai aka ƙi yadda. To kai me hukuncinka? Shin za ka yi azumi ne ko kuwa a'a ba za ka yi azumi ba? Shine abin tambaya. Shin za ka yi azumi kai kaɗai ko kuwa a'a tunda hukuma bata yadda ka ga wata ba aka ƙi karɓa, kai ba za ka yi azumin ba? To da haka Imam Shafi'i ya ce man ra'a hilala Ramadana wahdahu falyasum, wanda duk ya ga jaririn watan Ramadana shi kaɗai to ya azumce shi. Wa man ra'a hilala Shawwalin wahdahu falyuftir, wanda duk ya ga jaririn watan Shawwal shi kaɗai shi ma ya aje azumi, wal yukhfi zalika, amma ya ɓoye hakan, inji Imam Shafi'i. An fahimta a mas'alan. Ka zo ka ga wata ƙiri-ƙiri gashi ka ga wata Ramadan, da ka je ka gaya wa hukuma sai suka ce ai ba su yadda da ganin watan ka ba. Ba mamaki wasu tambayoyi suka maka wanda baka ba da amsar da suka gamsu a kai ba, saboda haka suka ƙi yadda. To kai kuma gashi ka gani. To Imam Shafi'i ya ce kai azumi. Haka da Shawwal ya zo sai ka ga jaririn watan Shawwal, kuma ba a yin azumi ran sallah, da ka gani sai wato shi ma ka zo ka faɗa sai aka ƙi yadda, to shi ma ka aje azumi, amma kakka bayyana. In kana azumin kaka faɗa wa gari ka ce ai kai azumi kake, kai shiru. Idan ka aje azumin kaka ce ka aje azumi kai ta gaya wa mutane cewa ka aje azumi, shi ma kai shiru, ka ɓoye hakan. Me yasa? Saboda zaman lafiya, kaka kawo fitina, ka a kawo a farraƙa kenan. Ibn Wahabin ya rawaita daga Imam Maliku cikin wanda ya ga watan Ramadana shi kaɗai, Imam Maliku ya ce ya azumi. Kaji a nan Imam Maliku sun yi muwafaƙa da Imam Shafi. Kai kaɗai ka ga jaririn wata, ka zo ka faɗa aka ce ba a yadda ba, to kai fa ba ka da hanzarin da zaka ce ba za ka yi azumi ba, ka yi azumi. Li'annahu, Imam Malik ya ce abin da yasa nace azumi, li'annahu la yanbaghi lahu an yuftira wa huwa ya'lamu anna zalika al-yawma min shahr Ramadan, domin bai halatta gare shi ba. Ai amin sayyidi Zahraddin, Allahumma amin. Bai halatta gare shi ba mutum yayi buɗe baki ya san cewar wannan wunin Ramadan, bai halatta ba. Ka tabbatar ka ga wata, kuma gobe ka tashi gande gande ka ci abinci da hujjan cewa da ka gaya hukuma bata karɓa ba, a'a wannan ba dalili ba ne, ka ɗau azumin ka kai. Kaga shi Imam Malik ma bai ce a ɓoye ba, Imam Shafi'i ne ya ce amma ka ɓoye kakka bayyana wa mutane. To inda suke da saɓani da Imam Malik da Imam Shafi'i shine, shi Imam Shafi'i ya ce man ra'a hilala Shawwalin wahdahu fala yufdir, wanda duk ya ga jinjirin watan Shawwal shi kadai, to amma kakka aje azumi a nan. Eh shi wato inji Imam Malik kenan. Me yasa? Li'annan nasa yattahimuna ala an yufdira minhum man laysa ma'munan, domin mutane za su tuhumi wanda yake buɗe baki a cikin su ya zama ba abin amincewa ba. Wata ran sai an dinga tayar da wannan maganar, an ganka kana cin abinci ranar sallah, an ganka kana cin abinci ranar sallah, saboda haka za a dinga tuhumar ka da wannan, wannan zai ja maka matsala. Sai ya ce ka yi azumi. To kaga Imam Shafi'i shi ya ba da wata solution a fatawarsa cewa ka aje azumin, shi ma yana ganin bai halatta ka tabbatar yau sallah ce kuma ka yi azumi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ranar sallah. Da haka sai ya ce abin da yake gani, kakka yi azumin ka ajiye, amma ka ɓoye, kakka bayyana wa mutane, ka ɓoye, yawwa kakka ɓoye. Saboda haka wannan shine abin da suka faɗa dangane da wannan mas'ala kenan ta azumi. Muna da wata mas'alar ita ma wadda za mu dawo kanta, kan sha'anin ganin gari, an gani a can garin ba a gani a nan garin ba, da wanda suke ganin cewan me zai hana ne A wannan zamanin kawai a haɗe sanarwa ta zama ƙwaya ɗaya kawai, ya zama tunda duniya yanzu an samu ana wani zamani da ake ce zamanin globalization, duniya tana tafin hannu, duk ko ina ake yanzu. Su Malam Muhammad Taufik suna can birnin Berlin suna kallon mu kai tsaye. Saboda haka sannan wasu da yawa wanda suke bibiyan mu daga gurare, ga Saidi Zahraddin daga jihar Katsina Funtuwa, da shauran wanda suke bibiya da wanda za su zo su bibiya nan gaba, za su gani daga gurare. Duniya ne, zamani na globalization. To me zai hana ya zama ganin wata kawai ya koma ƙwaya ɗaya? Misali a ce an ayyana ƙasar Saudiya ta zama ita ce wadda za ta dinga sanar da ganin wata, idan ta faɗa kawai duk duniya ɗau azumi, ko kuma yaya? Akwai wanda suke da wannan nazarar. Za mu dawo kuma mu tattauna wannan batun cewan ya shin za a iya yin hakan ya zama an maida ganin wata kawai ya zama guda ɗaya duk ƙasashen duniya a haɗe akan haka, ko kuwa ba za a yi ba? Wannan dai ƴan uwa a taƙaice mun ji abubuwa kaman haka. Na farko, yaya watan Ramadan yake tabbata? Yana tabbata ne ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, a ga jaririn wata daren 30 ga watan Sha'aban, wato ana ranar 29 kenan, an shiga dare na 30. Saboda haka sai a ga wata. To aka ga wata, wannan daren ya zamo dare na farko daga dararen Ramadan. A wannan daren za a ɗau azumi, gobe a tashi da Ramadanu 1 ga wata na Ramadan kenan. In ba haka ba, an yi hadari, an yi wani uzuri da ya sa sama ta rufe, saboda haka sai ya zama ba a ga jaririn wata ba. To a cika iddar Sha'abana ta zama 30, ranar gaba ko an ga wata ko ba a ga wata ba, kawai a tashi da azumi a kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba. Wannan shine. To wannan sai ya ɗauke mu muka zo kan matsalar shi ganin watan nan, sai mutum nawa sun kai ne ake karɓan ganin wata? Sai muka tabbatar cewa a fatawa saɓani ne tsakanin wanda suka ce mutum ɗaya da wanda suka ce a mutum biyu. A mazhabin Imamu na Imam Malik shine mutum biyu sai sun gani sannan, shaidu guda biyu sai sun tabbatar sannan. Amma wasu daga cikin malamai sun ce shaidan mutum ɗaya ma in dai adali ne, kaman mazhabin Imam Shafi'i, duk da shi ma an sami wata fatawa daga baya ya koma kan maganar cewa shaidu guda biyu ɗin nan su ne ake nema su tabbatar da ganin wata, sannan kuma su ake nema su tabbatar da wato fitar watan Ramadanu da shigowar watan Shawwal. Wannan ya jawo mu zuwa mas'alar da idan mutum ɗaya ya ga wata sai ya zo ya faɗa wa hukuma, sai hukuma suka ƙi yadda da abin da ya faɗa, to shin shi ya hukuncinsa? Hukuncinsa, malaman nan guda biyu, Imamu Shafi'i da Imamu Shafi'i ya ce in ya ga wata aka ƙi karɓa, shi ya yi azumi. Idan watan Ramadani ya ƙare, ya gano watan Shawwal, ya zo ya faɗa aka ƙi yadda, ya aje azumin amma ya ɓoye haka kai ya bayyana. Wannan sun haɗu da Imamu Maliku a gaba ta farko ta amsan, shine cewa in dai ya ga jaririn watan Ramadan to yayi azumi. Imamu Shafi'i ya faɗa ka, Imamu Malik ya faɗa ka. Inda suka samu saɓani shine jaririn watan Shawwal na aje azumi kenan. Anan Imamu Shafi'i ya ce ya aje azumi, Imam Malik ya ce a yayi azumi. Abin da ya sa shi Imam Malik ya ce azumi, saboda kada a ganka kana cin abinci, wannan a buga maka wata guduma wadda wannan guduma za ta sa a dinga sukanka nan gaba, a ce ai an ganka ana yin azumi, kai baka yin azumi. Nan kuwa mutane ba san ka ga wata ba, faɗa ne kai ba a yadda ba, kuma ga fatawar da ta ce kai ka aje azumin. Amma Imamu Shafi'i ya ba da amsa, ya ce ka aje azumin amma kakka bari mutane su san baka yin azumi. Eh, ka aje azumin amma kakka bari mutane su san baka yin azumin. Kaga shikenan an gujewa abin da Imam Malik ya faɗa. Kaga kenan Imam Malik shi ma yana da ra'ayin cewa mutum shi kaɗai ɗin zai iya aje azumin idan an gujewa tsoron jama'a su sani. Don kana da hanyar da jama'a ba su sani ba, to ka ajiye azumin. To wannan kuma sai ya jawo mu zuwa wata matsalar ta gaba dangane da ganin wata. Ita ce shikenan can ana maganar mutum ɗaya ana kokonto kan tabbatarwarsa, mutum biyu kam duk wannan shaidu guda biyu adalai wajen gani wata na Ramadan da wajen ganin wata na Shawwal, ma'ana ɗaukan azumi da ajiyewa, in an samu shaidu guda biyu duka magana ta wuce, za a ajiye, za a aiki da shi. To sai kuma aka zo ina ga in kuma aka samu jama'a da yawa. To idan aka samu jama'a da yawa, mutum 10, mutum 15, mutum 20, duk suka ba da labari cewa sun ga wata, to a wannan fagen ba a batun Adali ko ba adali ba, adali ko ba adali ba. In dai an samu jama'a mustafida, to a nan ba a jiran a ce sai an tattace adalcin su ko rashin adalcin su ko waye, nan ba a buƙatar haka. In dai jama'a ce mai yawa wanda haɗuwar su da dacewar su ba zai yiwu kan ƙarya ba, to wannan ba a jira kawai. Da an samu mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida zuwa sama har 10 suka ce duk sun ga wata, to wannan ba a buƙatar a tambaye su ko a tuhume su ko a jiya labarin su ko waye. A'a, jama'a mustafida, to wannan kawai za a karɓi ganin watan su ne kai tsaye. Ina fata an fahimta. Sannan abu na biyu, haka a Shawwal ma shi ma kai tsaye za a karɓi ganin watan su kai tsaye ba tare da wani jira ba. Za a karɓi ganin watan su, za a yi aiki da shi, za a sanar da mutane. Sannan wannan zai ja mu zuwa matsala ta gaba. Matsala ta gaba shine, to yaya za a sanar da mutane cewa an ga wata? To ita hukuma ita ce take da hannu, hukuma ta musulunci ita take da hannu wajen sanar da al'umma ganin wata, dan ba a ɗorawa kowa an ce sai ya gani ba, kamar yadda malamin mu Sheikh Abubakar Maɗatai ya basada mas'ala a cikin littafin shi Al-Fiqhul Maliki wa Adillatuhu al-Mutabbaqa ala Matn al-Ashmawiyya fi Daw'il Mudawwana al-Kubra. Ya basada mas'ala akan wannan hanyoyin sanar da mutane an ga wata. Kai da kake ƙarƙashin hukuma ta musulunci wadda aka ɗorawa nauyin batun sanar da ganin wata da na Ramadanu da ganin wata na Shawwal, to abin da kake jira kawai ka ji sanarwa. Kowane irin gari akwai irin hanyoyin da suke amfani da su wajen sanar da ganin wata. Misali, mu a nan Kano State mun taso mun tarar tun kan a haife mu ma ƙa'ida masarauta idan aka sanar da ganin wata to bindiga ake yi. Akwai wata bindiga ta sarki na Kano, ita ake bugawa, wannan duk birnin Kano sai an ji in aka buga ta. Haka muka sani ana yi, za a yi ta buga ta a gidan sarki, za a yi ta buga ta daga gidan sarkin nan, duk Kano sun ji cewan an sanar. To har Allah ya kawo aka samu zamanin rediyo, duk da haka ba a daina dai wannan al'adar ta buga bindigar ba. Saboda me? Saboda ita rediyon ba lallai kowa ya kunna lokacin da za a yi sanarwar ba. Amma dai alal aƙalli da rediyo ta zo, za a je su gidajen rediyo za su je fadar mai martaba sarki su je su zauna, su kuma malamai na Kano wanda suke aka ɗora musu ragamar kula da harkar za su zauna a fadar mai martaba sarki. Da haka su kuma gidajen rediyo su je su ɗauko yadda take wakana. Su kuma wanda suka ga wata za su je wannan fada ta sarki su je su zauna su ba da bayanin yadda suka ga wata da yadda aka yi da yadda aka yi. Idan suka faɗa aka malamai suka tattauna, to shikenan sai a miƙa ga masarautar Sokoto. Idan aka miƙa wa masarautar Sokoto, su kuma sai su haɗa bayanan da yake wajen su, sai su ba da izini su ce eh an ga wata. To sai a sanar da masarautu. Da aka sanar da masarautu, da an dawo da sanarwa cewa eh an tabbatar da ganin wata, to kowace masarauta sai su dinga sanarwa. Saboda haka sai a buga bindiga. Su kuma gidajen rediyo sai su tattauna da shugabannin da sai sarki yayi jawabi a gidan rediyo su ɗauka, sai a yi ta sawa, sai a yi ta sawa dan saƙon ya je wa mutane. Zuwa har lokacin da Allah ya kawo social media ɗin nan, ya zama ma za a iya zuwa je a ɗauko a tattaunawar live a gani. Sannan in an gama abin da aka cimma matsaya a sanar, kuma shauran kafafen sadarwa su ta sanar da mutane cewa. To idan aka yi wannan sanarwar, to baka da hujjar da zaka ce kai sai ka gani da idonka, sai ka gani da idonka. In mutum ya ji wannan kuma ya ƙi yin azumi, abin da Sheikh Abubakar Maɗatai ya kawo maganganun malamai akan mutum shine wato ramuwa da kafara tana kan mutum, saboda ya karya azumin Ramadanu da gangan. Yawwa, ya karya azumin watan Ramadanu da gangan, ya tabbata cewa nan wani ne daga cikin wani Ramadan, amma kuma ya ƙi yayi azumi. Saboda haka wannan mas'alan kenan, wato hanyoyin da za a ga wannan na ba da misalin ta Kano ne, Wasu zaka samu suna da wasu hanyoyin sanarwar wadda ake sanarwa. Amma yanzu kam social media ma ta haɗe kowane garuruwa ma za ka gani. Misira ne za ga akwai fejikan fatawa na Misira suna sanarwa cewa ana murna da shigowar jinjirin wata. Sannan Saudiya akwai shafukan Haramaini Sharifai, su ma zaka ga ana sakawa an gani. Saboda haka shi ma dai kowace ƙasa zaka ga suna da waƴannan fejijjika da suke sanar da mutane ganin wata ɗin. Sai an ga wata sannan za a yi azumi. In ba a ga wata ba, ba za a yi azumi ba. To, halayen ganin watan Ramadan. Shi ganin watan yana da ahwal, halaye kenan. A ciki daren 30 ga watan Sha'aban shine idan ruwan ta ganin ya tabbata, to wata ya shigo, azumi ya wajaba ittifaqi. Idan ba a gani ba, to hali guda biyu ne kamar yadda muka faɗa. Sai a koma menene sababin da yasa ba a gani ba. Sai a ga in ma dai wato jinjirin watan ne ya karu da lulluɓi ko kuma wani abu makamancin wannan, shi ake cewa yawmul gaimi, sunan wunin kenan. Wato wunin da wato hadari ya lulluɓe sama, to shi ake ce ma yawmul gaimi. Kaga ga dalilin da yasa ba a ga wata ba. Saboda haka wani lokacin kuma kokwanto ne yake faruwa. Kokwanto ake, wato garin lafiya lau yake, babu gaimu a ciki, garau yake tangarau. Amma abin da ya faru shine wanda ake cewa an gani ba a tabbatar da amincinsa ba, cewa wanda ya zo ya ce ya gani ba a tabbatar da amincinsa ba. Saboda haka sai ake kokwanto cewa wannan Ramadanu ne ko ba ko Sha'abanu ne. Saboda haka wannan shi ake cewa yawmu shakki, kokwanto kenan. To wannan yawmu shakki ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi azumi a ranan da ake kokwanto. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tasumu hatta tarawul hilala, kar ku yi azumi har sai kun ga jinjirin wata, wala tuqdiru hatta tarahu, kada ku aje azumi har sai kun gan shi, fa in gumma alaikum faqdiru lahu. Ka je yawmul gaimi kenan. In wuni ya zama muku ya lulluɓe sama, to ku kaddara Sha'abana ya zamo 30. Ya ce la tasumu hatta tarawul hilal, wannan hani ne ga barin fara azumin watan Ramadanu gabanin ganin jinjirin wata. Saboda haka fa in gumma alaikum aka ce faqdiru lahu, in an rufe muku shi, an yi muku gaimu, an yi hadari, to ku kaddara. Wani lafazin kuma aka ce fa akmilul iddata 30, ku cika iddar a Sha'aban ya zamo kwana 30. Kaga wannan ya fassara me ake nufi da faqdiru lahu. Wannan ya nuna cewa lokacin azumin Ramadanu abin iyakancewa ne da ganin jinjirin wata lokacin da rana ta faɗi a daren 30 ga watan Sha'aban. Idan aka gani a wannan lokacin, watan Ramadanu ya shigo, wannan dare kuma shine farkon zamanin watan Ramadan. Wajibi ne ranar da za ta zo washe gari a azumci watan Ramadan. Kuma wannan dare shine wato idan ba a ga jinjirin watan ba a wannan lokacin, to wajibi a cika idda Sha'ban ta zamo 30, watan a wannan lokacin sai ya zamo ya cika kenan, ya zamo a 30. An karɓo daga Nafi, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci watan Ramadan, sai ya ce kar ku yi azumi sai kun ganga jinjirin wata, kada ku buɗe baki sai kun gan shi. In aka muku lulluɓi, to ku ƙaddara. Wani riwayan ku ƙaddara kwana 30. Wani riwayan idan kun ga jinjirin wata ku yi azumi, in kun gan shi ku ajiye, in an lulluɓe muku wunin to ku ƙaddara. Haka dai wancan kuma aka ce ku yi azumi 30, shi ma kaga na Shawwal ɗin kenan. Shi ma in ba a gani ba, to azumi ya koma 30. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kwanakin wata ɗin nan 29 ne, wani dalili ne yake kawowa ya zama an cika shi 30. Shi yasa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ummatun ummiya, mu al'umma ne ummiyai, la naktubu wa la nahsubu, ba ma wato rubutu ba kuma ma yin hisabi. Sai ya ce ash-shahru hakaza wa hakaza, ya ce wata haka ne da haka da haka, 29 kenan alayhi salatu wassalam. Wata kwana 29 ne. Saboda haka idan aka sami matsala, to.
To sai ya zamo 30. Da haka ranar kokonto shine ranar 30 ga watan Sha'aban, lokacin da kokonto yake tabbata cikin tabbatar ganin watan Ramadan a daren 30 ga Sha'aban. Kokwanton yakan kasance a cikin halaye, in ma dai wani ya zo ya ba da ganin watan wanda ba za a yarda da ganin watansa ba, ba a yarda da shi ba, imma maƙaryaci ne, imma mashayi ne, sharaɗai dai na karɓan shaidarsa ba su cika ba, saboda haka sai ya zama ba a karɓa ba. To wannan rana shi ake cewa yawmu shak, ranar kokonto, li'annahu mashkukun fi, domin ana kokonto ciki, zai iya zama Ramadan, zai iya zama ba Ramadan ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa hadisi ya ce man sama yawma shak faqad asa Abul Qasim, wanda ya azumi ranar kokonton nan to ya saba wa Abul Qasim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda duk azumin kokonto to ya saba wa ranar kokonto, to ya saba wa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Wato wanda ba a sami aminci, ba a sami yadda da ganin watansa ba, kuma mutum ɗaya shi kadai. Na gaya muku ƴan uwa a baya cewa in jama'a ce mustafida nan ba a buƙatan wani kokwanto a ce wai ga shi sai an ga adalai ko waye. A'a, kamar yanzu mu Najeriya a ce wani ya gani a Bauchi, wani ya gani a Kano, wani ya gani a Kebbi, wani ya gani a Maiduguri, wani ya gani haka dai aka ji a manaɗik gurare daban-daban aka faɗa kusan har ta kai 10, kawai ba wani magana jiran a ce wani adalci ko waye ko waye. To yanzu abin da yake gaban mu shine abu na biyu, shine wato bayanin wato a haɗe sanarwar ganin wata ta zama ƙwaya ɗaya duk duniya. Kawai yanzu misali kamar Saudiya ta dinga ba da labari kawai ta sanar kowa ya ɗau azumi, in ta sanar kuma kowa ya aji. Yaya za a yi? Me matsayin hakan? Shin hakan karɓaɓɓe ne? Wato hakan bai saɓa da musulunci ba, ko kuma shine abin da musulunci ya karɓa? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ina ga astronomers ake ce musu, masu ilimin taurari, wanda kusan yanzu al'amarin ganin wata ɗin kacokan an ɗauke shi 95, ko in ce in ban yi mubalaga ba in ce 99 ma an ɗauke shi an danƙa musu, ta yanda yanzu masu ganin da ido ko da sun ce sun gani kawai za a ce in dai masu astronomers, ina ga dai haka ake cewa, in suka faɗa suka ce wata ba zai yiwu a gan shi ba, suka faɗi dalilansu, to kawai akan wannan ake aiki. To meye matsayin wato tabbatar da ganin wata na Ramadan ko kuma rashin tabbatar da shi da astronomers, su malaman taurari? Saboda haka ƴan uwa ku bi mu a halka ta gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala, shine abin da za mu tattauna. Wannan kan mun tattauna da ku akan yaya watan Ramadan yake tabbata, wato hanyoyi guda biyu, imma a ga wata daren 30, in ba a gani ba a cika sa ya zama 30. Su waye za su faɗi an ga wata? Aka ce shaidu guda biyu adalai su faɗa a ɗauka, su faɗa a sauke. Me hukuncin mutum ɗaya da ya gani aka ƙi yadda shi akan kansa yayi azumin, ya kuma gani da Shawwal aka gani ba a karɓa ba, shi akan kansa ya aje azumin amma ya ɓoye kai ya faɗa? Yaya in jama'a da yawa sun gani? In jama'a sun gani ba a buƙatar tuhuma, ba a cewa a ga adalcin su, kawai a sanar an gani. Haka in suka ce sun ga na Shawwal, shi ma ba a buƙatan a ce wai sai sun an tuhumi adalcin su ko wane, shi ma a aji. Wannan shine wato masail ɗin. Me hukuncin wanda kuma an sanar ta ɗaya daga cikin hanyoyin da aka sanar, shi kuma ya ƙi yadda ya yi azumin bayan ya ji sanarwa daga hukuma? To shi kuma wannan aka ce hukuncinsa wajibi, talzamuhul qada'u wal kaffaratu, kaffara da rama azumin nan ya lazumce shi, dolansa ya rama. Saboda haka wannan shine abin da za mu tattauna a wannan halƙar. Halƙa ta gaba kam hukuncin tabbatar da ganin wata da ilimin taurari a wajen malamai insha Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma ikhtilaful matali, ma'ana dai gari kaza da gari kaza, ko an gani a gari kaza, gari kaza ba su gani ba, shin za su yi iktifa'i, ma'ana ganin watan gari kaza mu aiki da shi mu a garin mu, ko ko yaya abin yake? Insha Allah a mas'ala a tattauna ta gaba abin da za mu tattauna kenan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da shiga cikin wannan wata mai albarka, kuma Allah ya azurta mu da ibadu cikin sa karɓaɓɓu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zunuban mu Allah ka yafe mana, Allah ya mana rangwame, Allah ya mana afuwa, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مع السلامة.